هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka gani, wannan magana da za mu yi matashiyar magana dangane da sihiri, ma'ana asiri da sammu da ake yin amfani da shi wajen lalata rayuwar mutum da kuma sanya mashi cututtuka ko kuma raba tsakanin masoya da makamantansu. Asiri da yawan mutane yanzu sun mai da shi ruwan dare, ko da yaushe ana yin amfani da shi. Wani za a mai shi kuma sai ya ce bari ya je shi ma gurin wani mai asirin domin ya warware mishi wannan asirin da aka yi, wanda wannan kuma kamar an wanke jini ne da fitsari, ba a magance barna da barna. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ba mu labarin cewa dukkan wanda ya je gurin boka ko ɗan tsubbu ko mai gobe da nisa ko mai labule ko ma wani irin suna ake kiran shi da shi, in dai abin da yake yi sihiri ne, duk wanda ya je gurin shi ya ba shi labari ya yarda, ko da ba don ka cutar da wani kaje ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kafirta, ka kafircewa abin da aka aiko shi da shi. In kuma ya faɗa baka yarda ba, sai ka yi sallar kwana 40 kana yi, Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓa ba. Saboda haka yan uwa, zuwa gurin bokaye da yan duba da yan tsubbu da mai labule da mai madubi da mai ƙasa da koma menene, akwai waɗanda za ku ga ƙur'ani suke buɗewa suna yin tsubbun da shi, ko su ɗin ma wannan haramun ne zuwa gurinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya musu kuɗin gora ne gaba ɗaya. Dama akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari ba abin da Qur'ani zai ƙara musu sai taɓewa da asara. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. A ƙarshen ayar cewa wa ma yazidu adh-dhalimuna illa khasara, ba zai ƙara, wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Azzalimai kuwa wannan alqur'anin da kuka ga suna amfani da shi ba zai ƙara musu komai ba sai asara da taɓewa. Allah ya kiyashe mu. To akwai yadda shari'a ta bayar yadda za a magance sihiri daga jikin wanda aka yi wa, ko kuma ya tsare kansa daga wato sihiri ya same shi. Shi maganin sihiri ya kasu gida biyu. Magani na farko shine ilajul wiqaya, rigakafi. Me za ka yi ya zamto in an ma asiri ba zai kama ka ba? In dai ka riƙe waɗannan abubuwan, duk asirin da za a maka, duk tsafin da za a yi, duk agumin da za a yi, duk kowane iri ne, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba shi damar ya yi tasiri a jikinka ba. Wannan kuma koyarwa ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, wanda baya yin ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka za mu fara da shi rigakafi ɗin, abubuwan da zaka kiyaye waɗanda in ka tsayo a kansu babu wani asiri ko tsafi da zai iya yin tasiri a jikinka. Abu na farko, bawa ya zamto mai yawan neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shaidan. Isti'aza, yawaita neman tsarin Allah, wannan yana wato sanya mutum ya samu kariya da garkuwa daga gare shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf yake ce mana, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Idan shaidan ya fincike ka wata fincika, ya dan jaka ka karkata, fasta'idh billah, ka nemi wato tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, innahu sami'un alim, lalle Allah sami'un mai ji ne, alimun masani. Ka nemi tsarin Allah saboda shaidan yayi wa Allah alƙawari zai ta janka ta kowace dama ya samu, sai ya fincike ka ya ja ka hanyar bata domin ku shiga wuta tare. To na farko ka yawaita neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yarda, Yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yawan neman tsarin shaiɗan daga fusgar shaiɗan da kuma busar shi da kuma wato tofin shi. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Gashi kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana daga mu yawaita neman tsari daga gare shi: wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Mutum ya yawaita karanta wannan a sujjada da kuma cikin lokutan addu'o'in shi. Wa qur ya ringa cewa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan yana da tasiri ƙwarai, mutum ya yawaita shi. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya kawo shi a cikin Musnad, hadisi ne wanda yake kuma hasan, kamar yadda Imam Ahmad Shakir ya ambata. Sai abu na biyu da mutum zai lazimta don samun kariya daga wato sihiri ko tsafi shine yawaita ambatan Allah. Ko da yaushe bakinka ya zamto kana ambatan Allah. Duk guraren da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana da wani zikiri da yake yi a wannan bigire, kai ma ka lazimci wannan zikirin na wannan bigire da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake yi, to zaka samu kariya daga wato shaidanu, sannan zaka samu kariya daga kowane irin sihiri. Allah subhanahu wataala yana cewa wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, a cikin suratul Zukhruf. Allah ya ce duk wanda yake watsi da ambatan Allah, baya yin ambatan Allah, yana yin sakaci da ambatan Allah, yana yin ko in kula da yawaita ambatan Allah mai rahama, to Allah subhanahu wataala zai sanya shaiɗan ya dabaibaye shi, ya zama na shine abokin shi, shine abokin tarayyar shi, zai yi nasara akan shi ta kowace fuska, saboda me? Rashin ambatan Allah. Saboda haka mutum ya lazimci ambatan Allah in kana so ka samu kariya daga wato sihiri da asiri da tsafi. In ka riƙe waɗannan azkar ɗin, Allah subhanahu wata'ala ba zai ba wa kowane shaidani dama da nasara a kanka ba da zai iya cutar da kai, ko ta asirin shi, ko ta tsafin shi, ko ta mami zai. Ka riƙe azkarus sabahi wal masa, zikirin safiya da maraice ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ga sunan da yawa. In ka iya su duka, ka ringa yi duka. In baka iya duka ba, ka samu wasu ka ringa yi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya biya bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim guda uku bayan asuba, to har ya kai yamma babu wani abu da zai iya cutar da shi. Annabi ne ya faɗi wannan, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka nan ya ce duk wanda ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa kafa uku da safe, har ya kai yamma ba abin da zai iya cutar da shi. Haka nan ka karanta da yamma har ka wayi gari. Saboda haka bayan asuba da bayan la'asar har zuwa tsakanin lokacin magriba lokaci ne na yin zikirin yamma. Ka lazimci waɗannan zikirin na safiya da maraice. Hakanan zikirin kwanciya bacci, saboda yawancin masu yin tsafi da asiri da duk abin da za a yi na tsiya ana kullo shi ne da daddare. To ka lazimci wannan zikirin kwanciya bacci da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya koyar da mu. Zaka karanta, ka haɗa tafukan hannayenka guda biyu haka, ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya, qul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya, qul a'udhu bi rabbin nas kafa ɗaya, sai ka tofa, sai ka shafe dukkanin jikinka. Sai ka ƙara yi qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ka tofa ka shafa jiki har sau uku. In kai wannan, ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu, insha Allahu duk abin da aka yi na tsiya da sharri da aka turo maka a wannan daren ba zai yi tasiri a jikinka ba, ba zai kama ka ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan ga irin su zikirin shiga ban ɗaki, ga irin zikirin fita daga gida, zikirin shigowa gida, duk lallai mu kiyaye waɗannan, da zikirin shiga kasuwa. Da yawa in mun je shiga kasuwa kawai za mu shige ne, amma akwai zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yayin shiga kasuwa, saboda mai rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan ta zikiri ne gaba ɗaya. Shine sayyidu zakirin, shugaban masu zikiri, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na uku da mutum zai kiyaye dan ya samu garkuwa daga wato sihiri shine ainihin wato Mutum ya ringa karyawa da dabino ajuwa guda bakwai. Ka samu dabinon ka ajuwa mai kyau ka ajiye, ka ringa cin guda bakwai da safe kafin ka ci komai. Saboda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tasabbaha kulla yawmin bi sab'i tamaratin ajwa, dukkan wanda ya wayi gari ya fara da cin dabinon ajuwa guda bakwai, lam yadurruhu fi dhalika al-yawmi summun wala sihrun, a wannan yinin da sihiri da sammu ba zai kama shi ba, ba zai cutar da shi ba. Duk yinin da ka buɗe shi ka fara cin dabino ajuwa guda bakwai, in aka yi maka sihiri a wannan yinin ba zai kama ka ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka yi maka sammu ba zai kama ka ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim ne, ingantacce ne, ba shi da kura. Sai abu na huɗu da mutum zai kiyaye dan ya samu tsari da garkuwa daga wato sihiri shine al-muhafazatu ala al-wudu'i was-salah. Mutum ya ringa kiyaye alwala da sallah. Ko da yaushe ka zamto kana cikin alwala, sannan in lokacin sallah yayi ta farilla kar ya ringa wuce ka. In dai kana tsayi da sallah akan lokaci kuma kana zama cikin tsarki, zaka samu kariya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da yake da alaka da rigakafi, abubuwan da zaka kiyaye idan an yi maka sihiri ko sammu ba zai kama ka ba. Sai ɓangare na biyu shine idan kuma an yi maka din, yaya za a warware shi? Shine muka ce ba za a je gurin boka ko mai sihiri ya warware sihiri da sihiri ko ya warware tsafi da tsafi ba, wannan shi ma kafirci ne, ko da zuwa kai a maka magani. Amma in dai da wannan abin za a yi amfani, to shi ma kafirci ne, kayi asarar imaninka, wanda ka zauna da cutar da ka zauna babu imani. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Saboda haka shi kuma wannan maganin na farko shine abu guda huɗu da muka ambata za a lazimta a wajen zikir, a wajen wato maganin rigakafi, kariya. A kiyaye waɗannan abubuwan guda huɗu, sai a ɗora kuma da wa'innan. Mutum ya lazimci karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi. Yawaitar lazimtar karanta waɗannan surorin yana karya asirin da aka yi wa mutum, sannan wato yana ba shi kariya. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa, na ce ya manzon Allah, me zan ringa karantawa ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini hina tumsi wa hina tusbihu thalatha marratin. Idan ka karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas sau uku a lokacin da ka wayi gari, lokacin zikirin safiya da maraice kenan ko, takfika min kulli shay'in, ta isar maka dukkanin komai, ta isar maka dukkanin komai. Wannan ana karanta shi bayan sallar asubahi, ana karanta shi bayan sallar magriba. Qul huwallahu uku, qul Falaki da Nasi uku, bayan sallar asubahi da bayan sallar magriba. Haka nan ya tabbata a sunna bayan kowace sallah kuma a karanta su so ɗaiɗai. Magariba da asubahi su ne ake karantawa so uku. Wannan yana karya sihirin da yake jikin mutum in ya lazumci wannan da ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan daga Uqba ibn Amir, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya umarce ni na ringa karanta Falaki da Nasi a bayan kowace sallah. Imam Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin da Imamu At-Tirmidhi. Sai abu hadisin shi dai Uqba ibn Amir din, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana baka labari da mafi falalar abin da mai neman tsari zai nemi tsari da shi a gurin Allah ba? Sai ya ce ƙwarai, a gaya mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan shine mafi girman abin da mutum zai nemi tsari da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku da za a yawaita domin karya sihirin da yake jikin mutum, karanta suratul Baqara, yawaita lazimtar karatun suratul Baqara, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta suratul Baqara domin riƙarta alkhairi ne, barinta asara ne, lalatattu matsafa ba sa iyawa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Sai na huɗu, yawaita karatun ayatul kursiyu. Ita ce Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamu ayatin fil Qur'an, mafi girman aya da take cikin Alqur'ani. A yawaita karanta ta a lokuta, musamman Bayan sallolin farillan nan guda biyar, a yawaita karanta ta da lokacin kwanciya, yana da matuƙar muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce dukkan wanda ya lazumci karanta Ayatul Kursiyu a bayan kowace sallah ta farilla, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Abu na biyar, yawaita karanta Amanar Rasulu zuwa ƙarshe. Shi ma yana daga cikin abin da yake ba wa mutum kariya, sannan ya wargatsa wannan sihiri idan an yi mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce dukkan wanda ya je kwanciya ya karanta Amanar Rasulu zuwa ƙarshe, ta isar mishi, ta isar mishi, kuma kalma ce a buɗe daga dukkanin komai, za ta yi mishi maganin su. Na shida, a karanta yawaita karanta Suratu Ghafir yana daga cikin abin da yake magance sihiri ya karya shi, domin Imamu Tirmidhi da Ibn Sunni da Imamu Tabarani sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya karanta Ayatul Kursiyu da ayoyi ukun nan na Suratul Mu'min, Suratu Ghafir, za a tsare shi a wannan yinin gaba ɗaya, za a bashi kariya da tsaro. Kowane yini in ka fara shi ka karanta Ayatul Kursiyu da ayoyi ukun nan na Suratu Ghafir, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir. In ka karanta wannan kafa ɗaiɗai, Allah subhanahu wataala ya ce za a tsare ka a wannan yinin, za ka samu kariya. Sai na bakwai, al-iktharu min at-tahlil, yawaita hailala, ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so ka karanta sau 100 da safe, sau 100 da yamma. Duk wanda ya wannan, Allah zai wato kare shi daga dukkanin sharri, ya tsare shi daga sharrin shaiɗanun mutane da na aljanu, ya ɗaukaka darajar shi guda 100, a bashi lada, a rubuta mai hasana 100, a kankare mishi sayyi'a guda 100. Ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 da safe, 100 da yamma. Na takwas, yawaita tuba zuwa ga Allah da barin ayyukan zunubai. Wannan yana da tasiri ƙwarai. Duk abin da zaka yi na maganin sihiri, in dai kana yawaita zunubai, to zai fi saurin kama ka da yin tasiri a jikinka. Amma in ka nisanci zunubai ka tuba ga Allah subhanahu wataala, Allah zai baka garkuwa daga gare shi. Sai na ƙarshe, yawaita wato a ringa ruƙuya ta shari'a, a samu a ringa yi wa mutum karatu na ibtalus sihir, ayoyin da ake yin karya sihiri da su, sannan ana tofawa a ruwa, ya zamana shine ruwan shan mutum. In dai zai zamana wannan shine abin da mutum zai ringa sha yana kiyayewa, to insha Allah duk asirin da yake jikin shi da tsafin da yake jikin shi, Allah subhanahu wataala zai karya shi, ba zai ba shi tasiri a tattare da shi ba. A hankali a hankali za a waye gari babu ko kaɗan, kuma ya kiyaye, wani ba zai ƙara shigowa jikinsa ba. Don haka mu kiyaye, mu tsayo a inda dokokin shari'a suka tsaye da mu wajen neman magani ko wajen neman arziki ko ma me za mu yi, mu tsaya abin da shari'a ta ba mu damar za mu iya yi. Kar mu tsallake iyaka mu je mu yi abin da shi kuma zai haifar mana da asara da taɓewa gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya yalwata arzikin mu, Allah ya albarkaci rayuwar mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.